Baba Suda, Sarkin Labari.
Matashin saurayi ne ko auren fari bai yi ba, ita kuma cikakkiyar bazawara ce da ta shekara 15 da aure, amma a hakan ya gani yana so a gaban kaskon awara, sai dai fa auren nasu ya bar baya da ƙura.
Ranar 27 ga wata, misalin ƙarfe 8 da wajen 40, na je na so shinkafa bera da niyyar gaskiya zan je na sha in mutu saboda ina son matata sosai.
An jima ana yi, yanzu ma kuma ya sake faruwa.
Ba za ku za a ƙara ban Allah yadda da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ƙara ba.
A hannu guda kuma, a baburin a daidaita sau ne cikin dare wajen ba kowa.
Shaƙe mutum ya aka yi shebur aljan.
Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu.
Makarantar koyar Larabci ta manya da matasa zalla mai suna Alfurqan Arabic School da ke masallacin Sheikh Jafar na Ɗorayi Karama ta fara siyar da fom na ɗaukar sabbin ɗalibai na wannan zango. Ana koyawa magidanta da matasa karatu da rubutu na harshen Larabci, inda ƙwararrun malamai ke koyarwa a ranakun Asabar da Lahadi 8:30 na safe zuwa 12 na rana. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08036006233 da 08039684001 ko 07039662440. Sai kun zo.
Ga amsar tambaya.
Ina masu buƙatar inganta iliminsu ko ɗaliban da ke son samun kyakkyawar sakamakon jarrabawa, domin kuwa Harmony Uniprep Center ce wadda ta shahara wajen koyar da ɗalibai hikimar laƙantar amsar jarrabawa da za su samu damar guraben karatu a jami'o'i da kwalejojin ilimi.
Harmony Uniprep Center suna da azuzuwan yin bitar karatun NECO, WAEC, JAMB da kuma kimiyya.
Kana kuma suna da azuzuwan bitar ɗaliban gaba da sakandire, sannan kuma suna ba da horo akan jarabawar Post UTME domin ɗaliban da suka samu guraben karatu a jami'o'i domin nutsuwar samun nasara.
Tsawon watanni 7 tun daga ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma, sai kuma ranar Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana.
Harmony Uniprep Center na nan a ofishinsu da ke Gadangami Complex kusa da gadar ƙarƙashin ƙasa da ke Kabuga, ko ta lambar waya 08038768186 da kuma 08142385976. Harmony Uniprep Center, takenmu shine ilimi tushen nasara.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mande tushen aiki wai ko nasara na tsoronki, kuma mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai amma a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da buɗe makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Malam Madori da ke jihar Jigawa. Mai ɗakin gwamnan Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ce ta gina makarantar ƙarƙashin gidauniyar Ganduje Foundation. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gidauniyar ta gina makarantar ne kasancewar ilimi shine tushen ci gaban kowace al'umma. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da rahoton kwamitin kasafin kuɗi kan ƙudurin ƙware-ƙwariyar kasafin kuɗin shekara ta 2021 da gwamnan jihar Kano ya aike mata. Shugaban kwamitin kasafi na majalisa kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko Abba Ibrahim Garko ne ya gabatar da rahoton a zamanta na wannan Litinin. Shugaban kwamitin ya ce za a gabatar da wasu manyan ayyuka da kuma wasu sabbin gadoji a cikin ƙwaryar birni. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce daga ranar 1 ga watan Disamba ma'aikatan jihar za su fara yin aiki kwana 4 a mako. Hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin yada labarai da kuma sadarwa Adeke ya fitar a wannan Litinin. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Musa Abdullahi za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun wata matashiyar budurwa Sele mai abokai da yawa.
Za mu fara da saƙon Firdausa Abbas Gwammaja, inda ta ce ƙalubale gare ku ‘'yan mata. To ‘'yan mata celebrity, sai ku ƙara nutsuwa. Saƙo daga Sawi Zakunar Ɗangora. Baban gida DK Kumbotso cewa yayi, ‘'yan mata sai ku ɗauki darasi a gurin Sele. Haba budurwa mai abokai, kowa ya tuba don wuya ba lada. Saƙo daga Yusuf Sheka. Shi kuwa Ali Binani cewa yayi, lallai budurwa Sele jiki magayi. Wannan dai shi ake cewa gani gawa ne. Saƙo daga Aisha ce ɗiya. Maman Kausar kunya cewa tai, lallai kin ga abokai maza. Gaskiya budurwa kin ga halin 'yan zamani. Sako daga Sani Taila Limin Keɓe. Isa M Abdallah cewa yayi, Sele kin ga abokai ganin idonki. Maman Huda Tukuntawa cewa tai, Sele biyan 50,000 ya kama ki. Abba Siniya Hotoro cewa yayi, gaskiya wannan Sele tana da farin jini. Mustapha Datti ƙara ya cewa yayi, Allah sarki Sele haka kuma aka yi, Allah ya kiyaye gaba.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani matashin saurayi da ko auren fari bai yi ba, da ita kuma wata cikakkiyar bazawara da ta shekara 15 da aure har da ‘'ya'yanta uku, kuma a gidan mazaje guda biyu. Bayan kuma ta fito ne tana zawarci sai ta dasa kaskon tuyar awara a bakin layi, amma a hakan ya gani ya ce yana so ya kuma aura, ko da dai ya ce gaskiya fa kyakkyawa ce, amma fa sai dai auren nasu ya bar baya da ƙura. Saboda zargin wasu mata sun bi matar tasa har cikin gida sun hure mata kunne, wai za su kai ta aiki a Abuja ta sami ‘ya'yan banki. Ƙarshe da suka tafi da ita sai da ya kusan wata guda bai san tana ina ba, ashe wai gidan wata hajiya suka fara kai ta badawa suka kuma ce ba ta da aure, saboda an yi mata alkawarin za a ba ta zakka.
Kuma an ce wani ₦10,000 ce a wata za a bata, sai dai an mata alƙawarin in azumi zo za a ɗauki zakka a bata, ita hajji ta wani ₦50,000.
To sai dai fa ya ce shi da ta dawo bai ga kuɗin ba.
Gaskiya babu alamun samu, domin ta rame, fuska ta duk ta yi kuraje da ta dawo, hatta takalmin da ta faɗi shi har ya fara siɗewa, hijabin da ta bai shine jikinta babu abin da bai canza ba na alamar cewa wani jin daɗi, babu jin daɗi a wani al'amarin.
Ya kuma ce wani abin takaicin shi ne, bayan da ta dawo gidan aka ɗan daidaita sai ga mahaifiyarta ta sake goyon bayan ta ci gaba da aiki a gidan waccan hajiya.
Ta ce wa ita ga gidan jin daɗi ya zo ta tafi, in kuma ta koma gidan mijin nata ta je ita sarkata wata mai aikin da matar tawa take, ta je gidan hajiya ta ci gaba da mata aiki.
Gashi kuma ya ce wai gyaran gado aka ce tana yi wa baƙin hajiyar maza.
Jiya lokacin da aka je za a tawar ita, ta je ta gama gyara gadon wane ne, ta gama gyara gado na biyu, ta je za ta gyara gado na uku, kawai sai aka tawar ita. To kuma ina tunanin gadon ma da ta gyara kamar gadon namiji ne ma, namiji ne bakon ma da zai zo a gidan hajiya, maybe abokin kasuwancin ta ne zai zo zai sauka a gidanta. Shi aka tura matar tawa ta je ta masa gyaran ɗakin da zai kwanta a gidan. Ita kuma hajiya sai ta ce ma in ban matar tawa dan Allah baki za ta yi, wai ta je ta ci gaba da mata gyaran aikin da take yi mata domin baki za su zo. Sai ce fa wannan fa mata ta ce fa, ya zaki ce in bata? Kawai sai aka hau mota, direban sai yake cewa matata ke karki yadda wallahi ki koma gidan mijin naki, ka ce ana baki 500, kamar ki a ce ana baki 500, gaskiya karki yadda ki koma. Sai ita hajiya ta take cewa a motar, ita mace kamar fulawa ce, juya ta ake yadda a ga dama, ita tana da kuɗi, tana da hanyoyin da za ta bi, duk inda na kai ƙara ba za a bi min haƙƙina ba.
To fa wannan dalili na ganin kamar ba shi da mafitar, ta sa ya yanke shawarar wai ya ci shinkafar ɓera, kuma har ya je ya siyo ta kenan sai ya tafi gidan ƙanwar mahaifiyar matar tasa. Tunda dai a gurinta ya aure ta lokacin tana tuyar awarar ba wai waccan mahaifiyar tata ba, ya je gidansu zai yi kashedin ƙarshe. Yana ta kuka wurjanjan, yana ta birgima an raba shi da sahibarsa zai ci shinkafar ɓera.
Ranar 27 ga wata, misalin ƙarfe 8 da wajen 40, na je na so shinkafa bera da niyyar gaskiya zan je na sha in mutu, saboda ina son matata sosai, ina son ta, ina son zama da ita. Kuma ga cin mutuncin da Hajiya can ta yi, take cewa tana da hanya, su zuciyata ta fara ƙin samun ce na je na so shinkafa bera kawai ni in ji in mutu in huta da wannan rayuwar bakin cikin da zan yi bayan bana tare da matata. To bayan na so shinkafa bera, na je gidan surkarta, ita wadda na aure matata a hannunta, sai har suka ƙwace shinkafa bera suka ce ba zan sha ba.
Anya ko matan nan taka tana son ka?
Wallahi matata tana sona, tana sona.
Ba ku kai ne kake son ta, ita ba ta son ka ba?
Tana sona, domin a lokacin da zamu aure sai aka ce ka ta aure ni, ni yaro ne, kuma mace ce kyakkyawa, tace tana sona za ta aure ni domin ina son ta.
Ka ce fa kun ta jalla ku jallama a baya, kun ji hukumomi da yawa kai da ita, abin ana ta faman tirzawa.
Gaskiya mun je hukumomi da yawa da ita, amma duk da hakan na san tana sona.
Ina da ina kuka?
Mun je shaidu kwata Hizba, sannan mun je ofishin yan vigilante, sannan mun taɓa zuwa wani ofis na Hizba a yin da ke Rubudi, sannan ayyan mun taɓa zuwa police station, duk akan ta ana masu, amma duk a lokacin.
Kuma duk da hakan ka yadda tana son ka, har yanzu kake ganin?
Da hakan a lokacin na yadda tana sona kafin a zo wannan lokacin na yanzu.
Ba ku idan ka ne rufe saboda wancan kyan nata da kake faɗa ba?
Kyan nata yanzu babu shi, domin ƴaƴanta biyar a duniya, kuma na zancen kyau tunda ni ƴaƴan mu biyu da ita. Ni abin da nake buƙata a wannan hukumar, a bi min haƙina akan wa'annan wanda suka hurewa matata kunne sai kai ta gidan aiki, domin ko mun rabu da ita uwar ƴaƴana ce. Ba zan so a ce wani abu ya biyo ba ko kuma ta je ta faɗa wata rayuwa mummuna ba, ba zan ji daɗi a idona ba.
To shugaban ƙungiyar ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Bello Gadon Ƙaya, ya ce za su ɗauki mataki.
Mun rubuta sammace, za mu gayyato ita matar da iyayenta ko da waliyinta, shi ma ya zo da waliyansa, mu zauna mu ga yaya za a yi.
Ina gabar waɗancan mata da ya zargin su ne kanwa uwar gami wajen hurewa matar tasa kunne?
To ai su ne ma farko wanda mu za mu gayyato, to kuma da ƙarshe sai a ga wani irin sulhu ne, in sulhu zai yiwu, tunda an ce shine mafi alkhairi. To in kuma sulhu yaƙi, to mu kuma ba mu da zaɓi illa mu haɗa da rahoton da muka ɗauka da abubuwan da muka yi mu tura gaba gaban nan, ko ba ne da matakin shari'a za mu ɗauka mu kai kotu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, za mu leƙa kasuwa.
Yana siya, yana siyarwa, yana kuma ba da haya, kangwaye, gidaje, filaye, dalilin aure.
Mai gida, lissafe-lissafen me kake yi haka?
Eh, ina magana ne akan ƙwararren dillalin nan na garin Kanon Dabo, ma'ana Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Na ji kace yana dalilin aure. Ɗanlami Bala Kosawa yana dalilin aure ne?
Eh, wannan haka yake uwar gida. Idan kin ji an ce gatan zaurawa da 'yan mata, shine Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa mai dalilin aure. Bugu da ƙari, Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa yana sayan gidajen gona da gidajen mai, kai har ma da kamfanoni.
Kai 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 kai, turƙa shi. Lallai wannan bawan Allah, Allah ya bashi. Kace a Kanon Dabo yake. To yanzu mai gida, ina za mu same shi?
Eh, domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Kosawa a shagon namba B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08069330278, ko kuma a kira 080 82 80 9600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Annabina bawan Allah rasuluna wa ɗan Amina.
Oh, su ne unguwa yau kuma da kasida aka fara?
Ai dole in fara da kasida domin gamayyar shiyoyin matasan Ɗorayi babban unguwar Jakada ne ke gayyatar al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen mauludin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ko shi ne wanda za a yi a ranar Laraba 25 ga watan 4 shekara ta 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2021, lokaci ƙarfe 7:30 na dare. Za a gudanar da maulidin ne a Ɗorayi Babba, unguwar Jakada Kuntau, layin Zainab Bishan, transformer ta biyu, ƙofar makarantar Hajiya da Ado.
Za a gudanar da maulidin ne lokuta mabambanta kamar haka. Sashi na farko wato A, malami mai jawabi daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Sashe na biyu wato ba, sashin sha'irai daga ƙarfe 9:30 na dare zuwa abin da ya sawwaka.
Kinga ni dai na yi gaba sai kin taho.
A mai unguwa, ni ma tare da kai zan je.
Ba su Salamu alaikum mutane Kano, ni ne Alhaji Sali Dan Borno wanda kuka fi sani na da cikakken Dan Borno. To Allah ya kawo mu tafiya kashi na 42. Ku gaggauta ku zo wannan shekaran 27 ga wata za buɗe, 11 ga watan 12 zai kare, ko kwana ɗaya ba za kara ba. Duk mace tana bukatan ta gaggauta ta zo ta sayayya. In ba ta samu ba ta sai shekara mai zuwa. To na farko na zo muku da salaban tularukan wuta, ko ina da sandal original, ina da sandal number 2, ina da hawi original, ina da halud original, ina da gabgab original, ina da kuskus original, ina da sandal bange, ina da iko, ina da iranian, ina da farce, ina da mulmulalen dambun sandal. Na biyu kuma na zo muku da farin humra, da bakin humra, da golden humra, da kore humra, da purple humra. Kuma na zo muku da man gashi fanna Maiduguri. Idan mace gashin ta tana kakkaryawa zai daina, idan tana kaikai zai daina, idan gashi kuma jace zai mai da shi ta yi baki banda furfura, idan kuma gashi tana da tauri zai sa ta yi laushi. Wannan man gashi na sau biyu ake amfani da shi a rana, da safe da bayan mangarba. Duk yin da gashi ke yake bi izinin nan da sati ɗaya sai kin ga canji. Idan baki ga canji ba kar ma ki tattama, ki zo da shi in baki kuɗin ki. Ɓaci wannan kuma na zo muku da turaren gyaran aure wanda nake ta tallata muku, ina ce na gyaran aure, bana sayarwa ƴan mata, bana sayarwa zawara, sai matan aure. Matan aure ma sai ta kiyaye sannan zan sayar mata. Ɓaci wannan na zo muku da huluna masu kyau. Akwai tangaran original mai combination da mai kala ɗaya, akwai kuma bangol original, akwai kuma mu haɗu a baki. Ina da rahusa, ina da sauƙi dalilin tafiya. Kuma na zo da kayan show glass, babban show glass abin da nake haɗa ta ₦190,000, ƙaramin show glass abin da nake haɗa ta ₦95,000. To idan kika shigo in Allah da zaki gani tsarin babban show glass da tsarin ƙaramin show glass duk an sa kayakinta, zaka ne da muka sara ta. Bacin wannan kuma na zo muku da kayan labule masu kyau, sababbin bononi da kwalabe da kuma irin su body spray da turaren oil, ba da turaren da ban zo da shi wannan karan. Ku gaggauta ku zo. Idan kuka shigo cikin Trade Fair wajen da na saba zama a wurin nake zama, idan mace bata san inda nake zama ba ta tambaya ta ce ina ne shago Alhaji Sadi Dan Borno, za a gwada mata a cikin Trade. To idan kuka shigo wajen nan akwai signboard ɗina da foto na da komai a jiki, an rubuta Alhaji Sadi Dan Borno, welcome to Dubai Center. In baki gani ba to ga nan waya na 08032425551, 08020652388. Ku gaggauta ku zo, 27 ga wata zamu buɗe, 11 ga watan 12 zai kare, sai kun zo.
Marabanmu. To, a nan kuma an jima ana yi, yanzu ma kuma aka sake yi.
Sunana Ali.
Ali, kai dan wace anguwa ne?
Dan Farawa ne ni.
Me kai aka kawo ka nan?
Kama na aka yi da taba da ƙwaya ina sayarwa.
Me sunan ƙwayar da aka kama ka?
Fara ce.
Da me kuma?
Da diyaza.
Da me kuma?
Sai taba.
A ina aka kama ka?
A yan awaki.
A baya ba an kama ka ba, an kai ka NDLEA, an yi alƙawari da kai kakka sake sai da miyagun ƙwayoyi ka ƙara shigowa anguwan, an yi ko ba yi ba?
An yi.
Sannan an kuma kama ka, wannan shine nawa ana kama ka da sai da miyagun ƙwayoyi?
Wannan shine na uku.
To.
Amma kuma yi mun abuwa. Na yi kuskure, a yi mun abuwa kuskure na. Ba za kuma a ƙara ba, Allah ya yarda. Da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ƙara ba.
To, ai a baya ma haka ka faɗa, amma dai Sa'adamu Abubakar fiya-fiya kwamandan ‘yan bijilante ɗin na unguwa uku ‘yan awaki, ya faɗa wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi yadda za su yi da shi.
Za mu kai shi hukumar 'yan sanda, kuma wallahi a wannan yankin duk mutumin da yake sai da miyagun ƙwayoyi, in Allah ya yarda da izinin Ubangiji sai mun kama shi sai ya zo hannu. Mun sa kafa wando ɗaya da duk wani mai sai da miyagun ƙwayoyi, ba za mu taɓa barin shi ba wallahi.
To ita kuwa rundunar ‘yan sandan jihar Kano, liƙin wasu masu ƙwatan baburin a Daidaita Sahu ta tasa, bayan da suka shaƙe wuyansa da kebur ta baya.
Me sunanka?
Sabitu Ibrahim.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Kaburma.
Wani suna aka fi saninka da shi?
Aljan.
Ga ka a Bompai, mai kai?
Sata ne, a dai sau. Shaƙe mutum ya aka yi shebur, amma ba mutuwa ya ba. Ya taso ma ya biyo mu, amma bai kama ba, yana ihu cikin gurin da babu jama'a. Sai muka gudu da mahin ɗin muka to ƙauye. Dalilin ɗan dini.
Kun yi shekara nawa kuna wannan abu?
Ba yi shekaru ba.
In kun siyar me kuke da kuɗin?
Mahin ɗin da na san na taɓa sayarwa, mun taɓa sayar da 30,000 ne da wani abokina a ƙauye.
To su ma fa masu siyan baburan a kasuwar Ƙofar Ruwa an kama su.
To ni dai ina kan sani ba zan siya ba, saboda ba a taɓa samu na da irin wannan abun ba. Sai dai tsautsayi, amma sana'a ta ce harkar mashin dama. Dama akwai waɗanda suke irin wannan harkar ta siyan mashin ɗin sata a gurinmu. Akwai wanda aka zo nema, ina zuwa kuma sai Allah ya sa tsautsayi kuma ya ritsa da ni, nima ina gurin aka tafi da ni. Abin da ya kawo ni nake.
Mashin ɗin sata kenan?
Eh, muna ma cikin cinikin sa gashi nan, amma ban san na sata bane fi sabilillah.
Ina ne mashin ɗin yake?
Mai mashin ɗin ya gudu, a nan ƙofar ruwa muke tare da shi, amma yanzu ya gudu.
Mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magantu.
Yanzu haka an fara gudanar da bincike na kwakwa kan wannan lamari. Saboda haka duk wanda ya san ya yi irin wannan, musamman masu adai sau da aka yi musu ƙwace, ga dai adai sau a nan da muka samu mai lambar KMC Kano Municipal kenan 1106, sai kuma ɗayan mun kama shi da adai sau mai lambar Gwale 4636. Saboda haka duk wanda ya san nasa ne zai iya zuwa hedikwatar 'yan sanda nan Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ko kuma ya kira wannan lamba kamar haka: 08105359575 domin ya duba, wato ya karɓi kayan shi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To yanzu kuma sai hukumar nan mai tabbatar da ingancin abinci da magunguna ta NAFDAC. Ga kuma jakada Abubakar Sabo da labarin nasu.
Famasi Shaba Muhammad dai shi ne shugaban hukumar a nan Kano, ya ce yanzu haka sun yi gagarumin nasara inda suka kama sinadarin nan wanda ake amfani da shi wajen sarrafa fulawa tana ƙara kumburi mai yawa, wato potassium bromide, musamman ma wajen yin burodi da gurasa da kek da cincin da sauransu. Ya kuma ƙara da cewa yanzu haka sun samar da wata na'ura wacce suke gane dukkan burodin da aka sarrafa aka kuma sanya masa wancan sinadari na bromide.
Domin wannan abun yana da hatsari sosai, kuma ko an sa jama'a ba za su sani ba. Suna sa wani abun ne lokacin da ko ma'aikatan su ma ba su ma sani, kuma yana kawo illa na kansa na anta, koda, ada na buhu. Wanda aka kama da wani abun, kotu za a kai shi a yi maka hukunci, a kai ka kurkuku.
Kan haka ne abokin aiki Hassan Mamuda Ya'u ya jiyo mana ra'ayin wasu daga cikin al'umma.
Gaskiya ba zai yi wani ci tunda yana haddasa wani cuta ta larura da sassan jikin ɗan adam, kaga ya babu amfanin cinsa kenan.
Gaskiya ba zan iya saya ba, tunda dai an ce yana cutarwa, kaga ai bai kamata mutum ya ci ba. Kuma ya kamata wannan aiki ne na hukuma, ya kamata ta dakatar da su kuma ta yi bincike akan masu ma sai da ƙwayar tukunna, sannan kuma daga baya ta ƙara ɗaukan mataki kuma wajen masu su kansu gidajen biredi.
Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba, Hassan ɗin ya yi taɓin alli da ɗaya daga cikin masu sana'ar biredin a nan jihar Kano.
Sunana Ahmad Gambo Ɗan Tata, tsohon mataimakin fiyarwa na ƙungiyar masu biredi kuma sakatare na ƙungiyar iyaye na masu gidajen biredi. A ƙungiyance muna so mu ga wannan abun, kuma su ma za mu bibiye su don mu zauna mu nusar da 'yan uwanmu. Muna kira ga shi wanda aka samu wannan al'amari da ma dukkanin ma wanda ma ba a same shi da shi ba, ya ji tsoron Allah.
A hannu guda kuma hukumar ta NAFDAC ƙarƙashin jagorancin Famasi Shaba Muhammad sun karrama gidan rediyon Dala.
Suna promoting abubuwa na lafiya da abinci da jama'a ke ci, magunguna da jama'a ke amfani da su. So shi yasa muka duba ka gan cewa ya kamata iri a ba su wannan award. Kafin wannan award ya zo, sai da muka tattauna da manyanmu a Lagos, Abuja da Kaduna, amma office Kano, sai aka ce ya cancanta a ba Dala.
Asma'u Sadiq Baby ita ce shugaban shirye-shirye a tashar ta Dala, ta ce wannan abu ƙwarya ce aka sa ta a gurbinta.
To alhamdulillah, gaskiya muna godiya sosai, kuma ita kanta tashar Dala ba wannan ne karramawa ta farko da hukumomi suka saba bata ba, amma wannan ya kamata mu farin ciki tunda ita wannan hukuma ta lura da kayan abinci tun daga ta ƙasa aka kawo wannan karramawar, kuma aiki mu da su yanzu muka fara tunda aikin al'umma ake.
Da fatan al'umma za a ringa lura don gudun abin da za a iya ci ya kuma jirkita lafiya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sanna Abubakar da ƙoƙari, kuma daga kai sai Zainab Aminu Bakori, ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da babban kotun tarayya da ke Abuja ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda a Juma'ar da ta gabata na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga Juma'a zuwa Litinin, inda mutane ke ta cewa hakan da aka yi daidai ne. Shi kuma fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Gumi ya fito ya ce ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda ba daidai ba ne, an yi kuskure, kuma ya ce yana fatan mutane za su fahimta cewa ba hakan ba ne, kuma ba za su samu daman ɗaukan doka a hannunsa akan 'yan bindiga ba, saboda zai ƙara taɓarɓara abin. Sai labarin da ke biye masa kuma shine wanda masana suke cewa ya kamata Najeriya ta yi taka tsantsan kuma manya su yi tunani akan irin bashin da suke ciyo wa ƙasar, inda suke cewa Najeriya na dab da asarar muhimman abubuwa wanda take ji da su, domin za su iya komawa mallakar ƙasar China wanda suke bin Najeriya makudan kuɗaɗe. Wannan na zuwa ne lokaci kaɗan bayan da China ta ce za ta karɓi filin tashi da saukan jirgi na Uganda wanda shi kaɗai ne suke da shi. Abin nan ya ja cece kuce da dama, inda mutane ke ta magana da cewa ya kamata a fara Biyan bashin da ake bin ƙasar nan, ba wai a ce ana ƙara rantu wasu ba. Gashi dai irin abin da ya faru da Uganda, idan ba mu yi hankali ba, wata rana mu ma wurin zama sai yayi mana wahala.
Daga ɓangaren wasanni kuma, labarin da ke ɗaukan hankali shine inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da naɗa Ralf Rangnick a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na riƙon ƙwarya zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayan kammala kakar wasa ta bana, Rangnick kuma zai ci gaba da zama a Old Trafford na tsawon shekaru 2 a matsayin jami'in tuntuɓa. Ralf mai shekaru 63 zai jagoranci United a wasan farko a matsayin mai horaswa a daren Alhamis, inda za ta kara da abokiyar hamayyarta Arsenal a filin wasa na Old Trafford.
Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Domin sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Saba mai tagwayen fati. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da wassalamu alaikum tun da dai da ita muka fara, na bar ku lafiya.